Ban yi bokanci ba. Kawai dai ka san ɗan adam yana da farin jini, wani lokacin za ga akwai mutanen da za ga Allah ya yi musu farin jini. To wasu suna ganin kamar wannan farin jinin ma ko akwai magani a ciki ko wani abu makamancin haka. Akwai wanda za ka ga maza da mata kowa na son mu'amala da shi.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Sunana Mustapha Boka, wanda aka haife ni a unguwar Ƙofar Waika 1996 da ke ƙaramar hukumar Gwale.
Cikakken sunanka?
Cikakken sunana Mustapha Ismail.
Na to tarihinka ba?
Tarihi na?
Eh, ka faɗi inda aka haife ka amma baka faɗi yadda aka taso ba.
To, mu dai mun taso a rayuwa ta gwagwarmaya, kuma an haife mu a unguwar Ƙofar Waika kamar dai yadda na faɗa ma. Sannan na yi makaranta Ƙofar Ruwa Primary School, sannan na yi secondary school, na yi junior, na yi senior duk a nan.
Yauwa, daga nan sai kuma ka tafi ina?
A to daga nan gaskiya dai muna dai cikin jihar Kano, muna ɗan taɓa kasuwanci kala-kala, wanda na yi sana'a hannu, na yi aikin hannu, kuma na ja mashin na tsawon lokaci, na ja a daidaita shi kansa a Kano, wanda mutane sun san da wannan, na kusan shekara 5 ma ina tunanin ko fiye da haka. An dai fuskanci ƙalubale na rayuwa har kuma aka kawo wannan lokacin.
Na'am, to kamar an ce ka bar Najeriya.
Eh, gaskiya ne na bar Najeriya. Kusan ma duk wanda ya san ni a TikTok zai ce ma ba a Najeriya ya san ni ba.
Eh, a ina?
Na je gaskiya na je Libya. Duk kusan wanda ya san ni a TikTok tun shigowar TikTok ma dai, duk wanda ya ce ma ya taɓa gani na na yi posting a Najeriya, gaskiya ba gaskiya ba ne. A Libya ya san ni.
Eh, to ya aka yi ka tafi Libya?
To abin da ya kai ni Libya, ka san kowa da akwai abin da yake kai shi. Amma ni maƙasudin abin da ya kai ni Libya gaskiya a wancan lokacin aiki ne ya kai ni, neman kuɗi ne ya kai ni. Shi ne ya kai ni.
Wace shekara ce ka je Libya?
To gaskiya shekarar da na je Libya tsakankanin 2019 da 2020 ne na je Libya.
To da wani aikin aka soma a can?
Kai gaskiya to Libya na yi aikace-aikace da ɗan dama, amma kusan dai aikin da zan ce wanda na fara na wata a can shine na fara da aikin makaranta a can.
Na'am. To daga nan fa ya al'amuran suka ci gaba da kasancewa kawo yanzu?
Gaskiya kawowa yanzu babu abin da zan ce alhamdulillah. Zamana a can abubuwa da yawa na ƙalubale na rayuwa sun faru a can, kuma an samu ci gaba wanda a yanzu haka ma ina da kasuwanci wanda nake yi a can, wanda lokacin da na tafi babu shi, babu tunanin yin shi, amma yanzu cikin hukuncin Allah ma har shaddoji ina siyarwa a can, wanda yanzu haka ma akwai masu saidawa a can.
Na'am. To ya aka yi ka soma amfani da kafar TikTok?
To gaskiya na fara amfani da kafar TikTok a lokacin da aka fara corona. A lokacin da aka fara corona, Allah ma in ka shiga TikTok ɗin ma kafin ka ga Hausawa ma muna can sai ka daɗe ma sai dai kai ta ganin Larabawa, sai kai wajen minti 20 ko 30 ma a cikinsa ma baka ga Bahaushe ko guda ɗaya ba. To a wannan lokacin ne na fara yin sa.
Na'am. To da me ka fara wallafawa a shafin naka?
Gaskiya abubuwan da na fara wallafawa a shafi na lokacin dai kawai dai muna ɗan yin bidiyo haka wanda suke kama a can Libya haka kawai, ko mutum yana tafiya haka da sauransu. Daga baya kuma farkon shigowar fim ɗin a duniya kuma haka nakan ɗan hau muryar Abale a lokacin.
Na'am. To daga nan ya al'amura suka ci gaba da gudana a TikTok?
To al'amura sun ci gaba da tafiya a lokacin muna yin shi a koda yaushe, amma gaskiya ƙarfin shi da sani na sosai sai da na shiga siyasa gaskiya mutane tukunna suka san ni, suka san ma ina yin TikTok.
Ya aka yi to da can baka da ra'ayin siyasan ne sai a lokacin ko me ya faru har ka shiga?
To abin da ya ja ra'ayina na shiga siyasa gaskiya shine dama can ni ina yin zaɓe, amma siyasa irin haka ta mai gida ko kare wani gaskiya ban taɓa yin irin wannan siyasar ba kafin in bar Najeriya. Amma lokacin da ina can akwai abubuwa wanda na ga suna faruwa kamar Na wani zai zo ya taɓa muhibbar wanda nake so ko nake ƙaunarsa ko kuma wanda na san mutumin kirki ne. To ni kuma wannan abun wanda baya min daɗi, to sai na ga wayannan wanda suke zuwa su kare ko kuma su taɓa muhibbar wayanda muke so, ba basira suka fi mu ba, ba tunani suka fi mu ba, ba waya suka fi mu ba, data suka fi mu, me zai hana mu ma ba za mu fara ba, mu fara mayar musu da raddi ba? To daga nan na tsinci kaina a cikin siyasa.
Amma kafin ka tafi, dama kana Kwankwasiya ne ko sai bayan ka je can sannan ka ara ka yafa?
A'a, ai ni dama tun kafin na tafi a Kwankwasiya nake. Ai ni tun da Allah ya halicce ni a duniya na san wani abu siyasa, ni dama a Kwankwasiya nake. Saboda 'yan gidanmu duka 'yan Kwankwasiya ne, kuma lokacin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tenuwarsa ta farko da ya yi, shekarar da zai sauka a shekarar ne aka sa ni a makaranta. A wannan lokacin ina ɗaya daga cikin wayanda suka amfana da abubuwa na alkhairi wanda ya kama daga kan uniform da abinci da ake rabawa kyauta a makaranta a wannan lokacin. Shi ya sa bana mantawa da wannan alkhairin nasa.
To wace gudunmawa ka bayar a zaɓen shekarar 2023?
Zaɓen 2023, ko ban faɗa ma ba, in dai kana bin kafar ta TikTok, abu ne wanda mutane ma wasu sukan kai ka matsayin da kai ba ma ka kai kanka ba. Wani ma sai ya ce yaƙin da kai a TikTok kai ne ka ɗauki kaso 80 gabaki ɗaya na midiya na yaƙin da kai. Amma ni ina ganin zan iya ba wa kaina 60 ko 65 na gabaki ɗaya rikicin Kwankwasiya na wannan shekara ta 2027 na 23 kai. Ni na goya kaso 65 ko kaso 70 a gadon bayana.
Misali, waɗanne nasarori ka cimma ta sanadin TikTok?
Gaskiya alhamdulillah na cimma nasarori da yawa. Kamar dai da na gaya ma da farko, ina sayar da shaddoji a Libya wanda har yanzu ina ci gaba da sayar da su, kuma akwai wanda muke wannan sana'a da su. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, akwai mutanen da wayanda na haɗu da su ta sanadiyar TikTok wanda ban taɓa tunani a rayuwata cewa akwai ranar da za mu haɗu da su ba ko za mu yi magana ma da su ko su kira ni a waya ba in ba ta sanadiyar TikTok.
Na'am. To waɗanne ƙalubale kuma ka fuskanta?
Ƙalubale ne da na fuskanta a TikTok gaskiya, musamman ita abin da ya danganci sabga ta siyasa, ka sani cewa akwai ƙalubale. Wani ko da ya san gaskiya ne abin da kake faɗa, in dai bai yi daidai da ra'ayinsa ba ko yana ganin ka taɓa mai gidansa ne, kawai zai maido ma da magana irin wadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
Amma ka taɓa yin budurwa?
Eh, na taɓa yin budurwa.
Kamar sau nawa?
Gaskiya budurwar da na taɓa yi kafin dai na tafi sau ɗaya ce.
To misali, ka taɓa gamuwa da yaudara a yaudare ka haka?
A'a, gaskiya ni ba wadda ta taɓa yaudara ta.
Kai ba ka taɓa yaudara?
Gaskiya ban taɓa yaudarar kowa ba.
Amma za ka iya auren wadda take yin TikTok?
Gaskiya me zai hana kuwa? Zan iya auren wadda take TikTok mana. Ai ko ina da ka sani akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. TikTok ɗin ma akwai nagari sosai wayanda za a iya auren su.
Yanzu aka ce ka zaɓi ɗaya a cikin 'yan TikTok, wa za ka ɗauka ka aura?
Idan aka ce in zaɓi ɗaya daga cikin 'yan TikTok in aura?
Eh.
Ai gaskiya nagarin wayanda nake gani suna da yawa wadda
Kamar su wa da wa?
A wannan ai na bar shi a zuciyata.
To me gaskiyar wai kuna soyayya da Anisa?
Anisa?
Eh.
Wace Anisa?
Anisa dai 'yar Ghana.
Gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Kawai ka san shi sabga ta TikTok, za ka ga wancan jinin shi ya haɗu da wancan, wancan jinin sa ya haɗu da wancan, ana gaggaisa.
Ita jinin ku ne kawai ya haɗu.
Kawai dai muna dai gaisa, amma ita da take gane ni da nake a lokacin Libya ma ba ma a Najeriya take ba, balantana a ce za a haɗu.
Ita aka yi ka ce kana son ta.
A to wannan maganar daga bakinka ta fito, gaskiya ban san da ita ba.
Yanzu idan Anisan ta ce ta ji ta gani, ba za ka aure ta ba kenan ko ya?
A to ai ba ma ta ce ɗin ba, balantana kuma ta ce ta ji ta ganin.
To yanzu a ƙarshe wace shawara za ka ba wa matasa da suke amfani da kafar TikTok?
To shawarar da zan ba matasa wayanda suke kafar TikTok, shawara ce guda biyu zan ba su, musamman matasan 'yan siyasa wanda suke yin siyasa. Na farko shawarar da zan ba su shine su guji cin mutuncin mutane ko zagin mutane akan iyayen gidansu. Wannan shine abu na farko da zan gaya musu. Ita siyasa ba sai ka zagi wani ba, ba sai ka ci mutuncin wani ba, za ka ci abinci a siyasa. Kuma duk wannan abun da suke yi, ba wani ɗan siyasa mai hankali da zai ɗauke su ya tafi da su suna zagin mutane, suna cin mutuncin mutane. Da sun gama amfaninsu sai dai a sa su a layin 'yan jagaliya.
Shawarar da zan ba matasa kenan.
Ina ka samo sunan Boka?
Gaskiya sunan Boka ni kaina ba zan iya tuna duka abin da ya faru ba saboda suna ne wanda tun ina ɗan ƙaramin yaro ake gaya mun shi.
Ya amma me yasa ake faɗa?
To, wannan wani sirri ne kuma wanda na bawa kaina da kaina gaskiya. Amma wannan sunan ya daɗe gaskiya, in ka cire shi a cikin shekaruna bana tunanin na wuce shekara 9 ko 10 a lokacin.
Ba me gaske cewa wai kawai ko ka yi bokanci ne a da?
Ba gaskiya ba ne ba. Ban yi bokanci ba. Kawai dai ka san ɗan adam yana da farin jini, wani lokacin za ka ga akwai mutanen da za ka ga Allah ya yi musu farin jini. To wasu suna ganin kamar wannan farin jinin ma ko akwai magani a ciki ko wani abu makamancin haka. Akwai wanda za ka ga maza da mata kowa na son mu'amala da shi.